Yake.
Alhaji Bala.
Na'am. Ba ma kashe kowa mu.
A wannan daji na Naija shine abin da ya haɗa mu da kai yayin gudanar da wannan farauta ta ƙasa.
Eh, ƙwarai. Haka.
Ka faɗa tun ƙuruciya kake zuwa wannan farauta.
Ƙwarai kuwa.
Tun kana lokacin da ake ma kirari ana nama ba shi faɗuwa gaban basarake.
Ƙwarai.
Yanzu kura ta yi lafiya.
Wannan haka yake.
Tunda ka ce ko cikin tawagarka aka kama nama, in ba karanka ba kana ɗauka ka ba wa wani.
Eh. Eh, ina ɗauka in ba wani.
Kuma hakan kana samun nasarar kama nama? Naka na kanka.
A haka ina samun nasarar kama nawa halat.
Bana ka kama nama kenan.
Insha Allahu na kama gwargwadon hali.
Na'am.
Na kama gada domin in yaro na ya kama ni na kama.
Gaskiya.
Saboda a ƙarƙashi na yake.
Na'am.
Eh, mun kashe gada, mun kashe majo, shine mu muke ce ma maje.
Na'am.
Mun kashe biri, mun kashe zomo, mun kashe hokara, mun kashe kazar geza, kurege mun kashe. Ka ji kalan naman da muka kashe, zabo ɗaya ne Allah bai lamunce mana muka kashe ba.
Shi kaɗai.
Eh, a daba ta, ni dai tawa daba gangam.
Na je dabarka, na ga birarruka da yawa.
Eh, eh, ka ga birarruka kuma ka ga naman mazo.
Na ga naman mazo.
Eh, ka ga ma har na kusun bisa.
Na ga bandan biri. Na gani.
Eh, ka ga makware makware.
Na'am.
Eh, to ka ji yadda lalura take tafiya.
Na gani. Yanzu wannan nama tunda kai wakili ne na garinku, sarki ya san da tahowarka, limami ya san da tahowarka.
Eh, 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 na'am. Haka.
To yanzu shi liman in za ka mai gudunmawar nama, naman biri za ka kai masa?
A tsakani da Allah da Annabi ba na biri ba ma ko na gada ba zan kai masa ba.
Ta.
Eh, liman dai ba zan kai masa ba.
To me za ka kai mai?
Liman zan je in yi mai godiya, in duka in ce Allah ya kai ni lafiya kuma na dawo lafiya.
Na'am.
Idan yana cin goro in bashi goro, in baya cin goro in ina da kwabo a aljihuna sai in ce ga sadaka nan na bayar fi sabilillahi.
To da zai buƙaci kuma naman daji fa?
Eh, idan zai buƙaci naman daji zan gaya mai to a bisa ga tsakani da Allah ina tare da 'yan gargajiya.
Na'am.
Naman jejin nan bai halatta in baka ba saboda surkulle ne. An haɗa shi da biri, an haɗa shi da namomi kala-kala, ruwan wanga zai taɓa wannan.
Eh. Na'am.
Eh, ba zan bashi ba domin idan na bashi na cuce shi, na cuci kaina bisa ga tsakanin da Allah.
Shi ne zancen gaskiya. Na'am.
Idan har ina da buƙatar in bashi zan zo cikin Sokotawanmu sai in duba wanda yake da na sayarwa sai in saya in yi packaging ɗin shi daban.
Ka yi magana. Na'am. Eh. Na'am.
Idan na tafi sai in kai mishi halat malak, ba zan yaudare shi ba. To ka ji yadda nake idan ma har ta kama in haka ɗin.
A ƙarshe ga fannin tauri, mutanen ku na yankin ku sukan abubuwa kowane iri domin ganin an tsare mutunci.
Na'am. Eh. Eh, gaskiya ne.
Ka faɗa kai ma kana tariku salati saboda kare mutunci.
Eh, wannan duk iskanci ne tarikus sallati ai. Ai na gaya ma tun farko.
A'a.
Na gaya ma mahaifina baya tsafi, yana tsare sallah.
Na'am.
Wallahi ba alfahari ba, sai dai in mutum munafiki ne an rage da tsohahi ka tambaya, kowa ya san Usman Sarkin Karma zaki na Ramatu cikin tsohahi tun zamanin su Sardauna.
Na'am. Na'am.
Amma wallahi baya tsahi. Don na yi na yi ya gwada mai har ya tsahi, ya ce in Mamman Sani ba ni tsahi, kai dai ka ɗibi itace ka ci su bila adadin, ka yi karhu ka yi daga, kuma ka sha rubutu, ka yi biyayya ga malamai, hatun na nan a juya masu yadda ya kamata, kuma ka tsare dokokinsu.
Mm. Na'am. Shikenan.
Shikenan.
Yanzu ya batun baƙar aljana, doguwa baƙar doguwa.
Maganar doguwa dai a ajiye ta gehe, illa kai dai ka ganni da baƙin zani to ka bar ta nan wurin ta.
Sani. Na'am. Shine abin da ya bani mamaki ni ma kaina. Na ji kana wani yare.
To kamar wane iri?
Har ka yi wanda kai mabuɗi da shi kai kirari da shi.
Ok, na dakarci?
Eh.
Eh, haka ne. To ai tunda na yi shi ai babu maimaita, sai dai a je gaba.
Shi wannan yaren ku ne shi dama ku ba asalin Hausa kuke ba ku mutanen Zuru?
A'a, mutanen Zuru ba Hausa ba ne. A can da gaba ɗaya ma baka samun mai jin Hausa.
Mm.
Sai waɗanda yake tsakiyar gari suke ko kuma uwayensu ma'aikata ne sun tashi sun je wasu ƙasashe da su.
Na fahimta.
Amma duk wanda yake kama a ce Bedi, Dabai, Isgogo, no Isgogo tana jin Hausa.
Mm.
Irin dai ƙauyuka ƙauyuka haka, duk badakaran da ka sani bai jin Hausa.
Ba su jin Hausa. A ƙarshe.
Daga walki, wandon walki sai yar singileti, sai takalmin taya.
Na'am. Na'am.
Mace kuma sai dai ta yi fatari, buje sai rigar nono.
Mm. Shikenan.
Eh, guda guda ne, a'a babu kaɓali ƙasanmu. Eh, ƙasar Zuru ba a kaɓali.
A ƙarshe, a ƙarshe Alhaji Sani.
Eh, na'am.
A kowane abu na rayuwa akwai ƙalubale akwai nasara.
Haka.
Da fara harkar ka ta wannan tauri da harkar farauta.
Mm.
Me ƙalubalen da ka fuskanta da ka kasa manta da shi?
To, bisa ga tsakani da Allah tarihi ne wanda yake bana son ina ba da shi domin an ƙi Allah ne, shi ne kawai abin da na fuskanta. Ni kuma can dama ka san shi mai son gaskiya ba a cika son shi ba, saboda bana son fitina.
Mm.
Idan zan ɗauko shi wasu zuciyarsu ba za ta so su ba, kaga za su ji daɗi.
Gaskiya.
Har in koma ma Allah ba zan taɓa manta ba a wannan farauta ta kudu.
Mm.
Na zo da yara a tirela, wasu ma akan ba su samu wuri ba sun shigo motoci sun ci mini kimanin mutum 250. Wallahi wallahi ban zo da su don a tada hitina ba, na zo da su don a hau tsauni a bugo nama ya cimma waɗanda ke gangare ba su iya hawa tsauni. In suka dabugi naman nan ya dawo mana bisa duci mu kashe wanda an rabon su su kashe. Kuma na aza su ga turba ta ƙwarai wadda za mu samu nasara a farauta, saboda ubana ba mai son fitina ba ne. In ka take shi sai ya ce sannu yaro, ka ce a dattijo ko kuma baba don Allah ya haƙuri, ce ma zai in dai baka ji ciwo ba tahi Allah ya maka albarka.
Mm.
Kaga duk wanda ke da irin tsohon ga bai kamata a same shi da fitina ba. Na ce musu in muka yi hakan nan Allah zai ba mu nasara a daji. To ka san siyasa 'yar banza ce. Wannan na so a ce shi wane ne, wannan na so a ce shi wane ne. A taƙaice muka shigo daji da kyakkyawan manufa. Aka zo an fara farauta sai wani ya ga jibda gindin ayaba.
Mm.
Ko bai san mugun ƙwaro ba ne mazurin jibda. Mazurin jibdan nan da ya ƙyaƙya ban wurin sai da ya yakuci mutum uku suka wace shi, kuma jibda sai ta riƙe hannun shi kuma ya ƙi sakin bindi. Ta ja shi ƙiƙi-ƙiƙi ta kai shi ruwa har ga nan. An tambaye ni ne dole in faɗa abin da ba zan manta da shi ba kenan don ba a yi mai adalci ba.
Mm.
Ba zan taɓa manta ba amma na yahe. Saboda duk wanda ke yahuwa yana tare da Allah kuma Allah zai taimake shi. Shi ke sa ka ga mutum kahiri a waye gari ɗan aljanna ne. Ka ga mutum musulmi a waye gari ɗan wuta ne. Duk wanda baya yahuwa ba mutum ba ne.
Ina jin ka.
Sai yara na ga mai gidan shi zaune tsaye ko barorin mai gidan shi ko ƴan uwan shi ko ƴan garin shi. Ba wanda ya iya shiga cikin ruwan nan ya kashe jibdan nan ya hitar da yaron nan. Sai yara na su biyu da Kokuwa da Daudu. Daudu ɗan ɗan sarkin Karma Motse na Rumu da Dabai, uban shi yaron ubana ne. Ƙanin Ahmadu mai dajin Zuru.
Mm.
Su suka shiga su biyu da shi da yaron shi Kokuwa, suka ɗaga bayan gatari suka bugi wannan jibda ga kai kamas. Guda ya ƙara kamas. Jibda ta mutu ta sake shi. Suka ɗauko jibda ɗin ga, suka ɗauko yaron ga suka hito da shi kan tudu, suka miƙa ma 'yan uwan shi suka ba su naman ga. Sai wani ɗan garinmu, ba ma dai sai na faɗi suna ba.
Mm.
Sai wani ɗan garinmu kawai sai ya iza wasu 'yan wata jiha su cire wuƙa gindin yaron ga da jibda za ta kashe, a soka ma jibdan nan, wai ka biya. Ashe an yi set up ne ana so a muzanta ni don a ce a kore ni daji. Shikenan sai yara na suka ce don Allah kada ku ɓata mishi nama, mu ba naman nan muka je mu kashe ba, mun taimaki rayuwar shi ne mu hito da naman shi mu bayar, kuma uban gidan shi yana cikin dajin ga ya san an yi haka magana da nake faɗi. Kai sai yaron ɗin da ke so ya yi darun nama sai ya ce ma yaro na Daudu, duk ka sake cewa ba ni na kashe shi ba sai na riga Allah ga ranka.
A'a.
Ya aza wasan Zamfarawa ne da dakarkari. Sai ce ba kai ka kashe shi ba. Ya ce wallahi ina kashe kawa. A sai ya gane magana ga ba ba'a ba ne. Da gaske ne. Sai ya ce to ga likawani na cikin burgami. In ka fasa kashe ni ka ci ƙashin bura uba ka Allah ya ɗebe ma uwarka albarka. Sai mutane suka sa su tsakiya da gorori da kokara. Bugu suke, bugu suke, bugu suke, bugu suke, yaro ko guda Allah bai kada shi ƙasa ba saboda kyakkyawan manufa. Aka zo saboda ƙin Allah suka yi ma mutum biyu rauni wurin nan har suka samu suka gudu mutum 30. Ko da jifa ban jehe ka kaji ma ɗan uwana ka waɗi, ko bindiga ban sa in halbe ka. Har yaran nan suka gudu suka cimma yan uwa. Aka je da ba na biyo me ke waruwa, aka gaya mini kaji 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 kaji. Na ce oh, ai ko bai kamata a yi haka ba. Sai na kira manyan daji ko kuma yaran manyan daji dai a taƙaice, lokacin farko yaran manyan daji ke wurin. Sai na ce don Allah bai kamata a raba jib da gaba da wanga yaro da kawai ya ganin ta kan tudu ya sa mata wuƙa, sannan ku don ƙin Allah ku ce tunda ba ku so na cikin farautar kudu, ba ku son gaskiya, ku ce a raba naman nan biyu A ba wanga da bai san hawa ba bai san sauka ba rabi. Ga ya sanadiyar wasu sun yi rauni. Aka ƙi jin magana ta, aka raba naman nan biyu, aka ba shi rabi. Wannan ya anshi rabi. Shi wanda ta rauna nama. Ana kan tahiya da shi kuma wani ya sa ice ya jehe shi bayan raunin ga na jibdawa ga dahin gana cin shi. Raina ya ɓaci kai na hasala. Na ce jak ƙashin buwa uba ka jaddurun uwa ka ɗan gaton uwa ka kai.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Na amshi naman nan na shi wanga yaron. Daɗe in kashe ni za a an daɗe ba a kashe ni ba saboda wanga ƙin Allah ya yi yawa. Sai na amshi naman nan, muka yi ta tahiya, muka yi ta tahiya, na samu mai mashin na tare. Na wani ko tibi ne ko gwari ne ko banuhe ne, na aza shi. An kama tahiya da shi kuma fa aka sa roba kuma ana halbin shi. Banuhe ya ji tsoro ya tsaya. Na zo na sa yaron nan gaba da ƴan uwan shi. Sai Allah ya kare babu wanda ya taɓa shi. Na ce to in ga mai taɓa shi. Tsari na Ubangiji. Sannan ko ni bai faru ba. Sai da muka yi nisa na samu wani mashin, na ce to Allah ya taimaka min saboda jini na zuba. Aka ɗauke shi aka wuce da shi daba. Sai wayannan mutanen suka ce to duk aka zo daba inda duk aka ɗan zuru mai tsage a kashe shi. Don Allah don Annabi jama'a, dalilin me? Dalilin me mai ɗan zuru ya wanda za a kashe shi? Sai na ce ai akwai hukunci na daji. Don Allah a je a nemi manyan daji a kirawo wanda ya jibda ta kama da mutanen da ke tsaye wurin da yaran ga biyu da suka taimake shi. A yi bincike, in yaran nan ne ba su da gaskiya sai an aza su mota an kore su su bar daji, ko kuma mu bar daji gaba ɗaya. To ba a yi haka ba, kawai shi kenan sai faɗa ya tashi. Sare-sare, jiwa, halbi da bindiga, halbi da roba, ba irin makamin da ba a yi amfani da shi ba. To ka ji abun da ya faru wanda yake ban taɓa mantawa da shi ko na ba farauta illa a ɗauko ni a zuwa ajiye ni daba ina kallon naman da aka kashe, ban mantawa da wanga tarihi.
Ƙalubale ne wannan.
Eh, amma da wanda ya yi wannan haɗin don a ce an muzanta ni, kuma Allah bai muzantar da ni ba, har yanzu ga yau da ni ake yi ma ba da su ake yi ba. To shi kanshi na yahe mai. Su shugabannin da suka yi wannan hukunci, rashin sani ya hi dare duhu, kila su ba sani ba ne suka goya ma ƙarya gindi, su ma na yahe musu.
Haka ake so.
Sannan su waɗanda aka saya da niyan su zo su tarwatsa ni, Allah bai ba su nasara ba. Ba a taɓa kwana 3 ba a yi farauta ba sai dalilin faɗana. Aka ce in bar gari, na ce wallahi ba wanda ya sai sa in bar gari. Tunda gaskiya ta kawo ni ba cuta ba, wallahi sai dai a sallami kowa. In ko ba a sallama kowa wallahi ban wucewa, sai dai in kashe ni za a yi a kashe ni daɗa sannan jama'a ta su wace.
Alhaji Sani.
Aka yi ni uku ana yi, daga nan aka cimma maslaha. Na ce to in suna wanga ƙauyen, ni ina wancan ƙauyen, sai adadin sati 2 ɗin nan ya cika. Na yadda su yi wani gehe ni in wani gehe, amma duk dajin ƙasar ce. To ka ji yadda aka yi, to ya za a yi manta da wanga abu?
Lallai wannan ƙalubale ne babba. A ƙarshe
To shi ne ƙalubalen da na gani wanda kuma na yahe ma waɗanda aka izo, su ma kansu inda sun sani ba za su yi haka ba, tunda yanzu suna nan muna tare sun gane, yanzu ko wani suka ga ma zai cuce ni ba za su ƙyale ba, saboda an yaudare su ba san manufa ba.
Alhaji Sani.
Na'am.
A ƙarshe mai saƙonka ga mafarauta?
To saƙona ga mafarauta, ina yi ma Allah godiya kuma ina yi ma ainihin shugabanni na Kano da Katsina da Zaria da Niger da Zamfara da Kebbi da har waɗanda suka taso daga Lagos da har waɗanda ma ban san ina suka taso ba, irin ma har waɗanda suka zo daga Okene. Ina yi ma uwayen gidajensu domin duk babban da gani yana da bara bayan shi. To ina yi musu godiya kuma ina yi ma yara ƙananan mafarauta godiya bisa ga waɗanda ke jin magana uwayen gidansu. Idan za su tada fitina, ubangida ce kai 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 bari, za ka ga yaro ya bari. To yaran nan Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Uwayen gidan su kuma Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Irin Alhaji Baba Kwantagora da yake ƙoƙarin fitar da kuɗin shi da wani martaba da yake da zuwa ga gwamnatin ƙasar nan ta Niger har zuwa ga Najeriya, yake shige-shige yake nema dajin nan da hannun daman shi Alhaji Atiku Jabo, shugaban mafarauta ne ko mai dajin ne, Alhaji Atiku Jabo na ƙasa. To Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Manyan mafarautanmu da ke da ƙima da daraja a ƙasar Kano, kuma Allah ya sada mu da su a cikin farautar nan, suna tare da Alhaji Baba da Alhaji Atiku 100% da irin makamantanmu da Dattijo gashi nan Mai Daji Ɗan Juma, shi ma ina mai godiya, Allah ya saka mai da alheri.
Na. Amin.
Da irin wannan dattijo Umaru Washa, wanda Mai Daji Ɗan Hankiki ya ce yana da amana.